So da haka za ka iya buɗe ido ka ga wani opportunity da ba kai lalle zai amfana ba, wani zai amfana. Naka ma ka yi amfani da shi, sannan wani kuma ka haɗa shi da shi. Shine kawai abin da zan ƙarawa matasanmu. Duk inda kake, ka buɗe idonka, akwai opportunities. Akwai lokacin da abokina ya taɓa zuwa ya same ni, Inyamuri ne, yana da shago a Zoo Road, yana sai da waya. Ina zuwa in zauna mu hira da shi, sai ya sa ni na buɗe shagon sai da waya. Wata rana ya zo guri na, sai ce da ni, in ya zo guri na sai in kai shi staff common room, sai in ajiye shi, sai in je in yi lecture, sai in fito, sai mu tafi tare da shi. Wata rana sai ya kira ni, sai ya ce da ni, "Wayannan fuskokin da nake gani a common room, duk na zo gurinka kullum su nake gani a staff common room." Ya ce, "Wai ba su da tunanin opportunities ɗin da suke a garin nan ne?" Na ce masa, "Kamar ya opportunities?" Kamar kan opportunity ɗin da ka samu na zuwa ka je ka buɗe shagon waya, su ba za su iya yin irin wannan ba? Ya ce wannan zaman da suke yi, ba san cewa suna tauye kansu ba ne? Kullum kawai ka kunna CNN a common room kana gani, sai lokacin magariba ta yi ka tafi gida, gobe ka da. Ce same faces yake ta gani a common room ɗinmu duk lokacin da ya zo. Kaga ba su buɗe idansu sun yi me, sun kalli opportunities ba. So daga inda mutum yake, tsaya ya buɗe idansa, akwai opportunities nan. Kawai wani abu buƙatar sa ka fara, Allah Ubangiji zai dafa ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi, Doctor, da wannan.